Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shi gaban shirinmu na Muleka mu gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Shek Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda dai aka gani, malam yana tare da mu, da fatan za a shirya domin a ji mai muke ɗauke da shi a wannan sati. Kuma kamar yadda aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo insha Allah sai mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Sai a kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To insha Allahu, kamar dai yadda dai aka ga sanarwar tana ta wucewa. To kuma insha Allahu shi dai wannan neman taimako na gidan TV Alwilaya, akawun ɗin nan dai yana nan yana jiran gudunmuwanku domin ci gaban gidan wannan TV naku mai tarin albarka. Kuma wannan dai akawun ɗin da yake wucewa a yanzu a cikin shi ake sawa. Waɗanda suka gabata wancan akawun na farko ba sai an saka a cikinsu ba, kasantuwar an dakatar da su. Muna godiya sosai ga duk waɗanda suka ba da tasu gudunmuwa da kuma ma waɗanda suke da tsabagen niyya, Allah Ta'ala ya sa a yi. To masha Allah, akar makallahu, a satin da ya gabata kun fara ba mu misalai, kuna karanto mana waɗansu hadisai waɗanda suka ci karo da isimar manzan Allah. To wanda insha Allah muna so a ɗora daga nan, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, a dunkule, a taƙaice za mu iya cewa a zaman da ya gabata mun tabbatar cewa Alkur'ani da hankali da kuma hadisan da suka gangaro daga iyalan gidan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna tabbatar da cewa bayan da za a yi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi kuskure ko ya yi mantuwa ko rafkannuwa a abin da ya shafi ɗabbaka ko aiki da dokokin musulunci.
Na'am.
Illa kawai mun yi ishara akwai hadisan da masu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai iya kuskure da rafkannuwa a cikin sallah suka dogara da su gurin kafa hujja. Masu kallon mu idan za su tuna, a farko farkon da muke karanta ra'ayin Ibn Taimiyya ya bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ce yana rafkannuwa da sahau a cikin sallah wani abu ne da yake tabbatacce.
Na'am.
Wannan wani abu ne da yake tabbatacce.
Na'am.
Wannan yana da buƙatar a yi la'akari da aya Alƙur'anin da muka kawo, a yi la'akari da hukuncin hankalin da muka bayyana a zaman da ya gabata.
Na'am.
Kafin mu zo mu ce ko da wani abu ne tabbatacce, ya kamata Ibn Taimiyya ya ce a gurin shi.
Na'am.
Wanda a saɓani yana yi ma Allama Hilli raddi ne da shi Allama Hilli bai yi imani da waɗannan hadisan da yake kafa mishi hujja da su ba.
Na'am.
Bal Allama Hilli a rubuce-rubucen shi ya faɗi ƙarara, ba wani dalili ni da na yarda da shi wanda yake tabbatar da ingancin hadisan da ake cewa wai Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi rafkannuwa.
Na'am.
Wanda kaga la aƙalla ƙa'ida ta ilimi ya ce ni a tawa mahanga kaza ne.
Na'am.
Wanda kaga in za a yi raddi, kamar yadda muka faɗi, akwai buƙatar ya zama cewa inda yana so ya zama hujja akan wancan, yana da buƙatar ya kawo wani abu da yake mujma'un alaihi.
To ya
Wannan ya yarda da shi.
Shi ma wannan ya yarda da shi, na'am.
Wa illa in ba mujma'un ba ne, zai ce wannan mahangar ka ce, amma ni tawa mahanga akan dalili kaza da kaza da na yi imani da shi shine kaza.
Wannan ra'ayinka ne,
Wannan sai a ce eh, wannan mahangar shi yake faɗi, wancan ma menene mahangar shi, wannan ga dalilan shi, wannan ga dalilan shi, wannan bai yarda da dalilan wancan ba, wancan bai yarda da dalilan wannan ba. Wannan la mushkila. Daga cikin hadisan da suka kafa hujja waɗanda mun faɗi mu a mahangar mu da kuma abin da muka yi imani da shi akan asasin aya Alkur'ani da hukuncin hankali da hadisan da suka gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, waɗannan hadisan da ire-irensu akwai buƙatar a buga su a bango, a samu bango mai kyau a buga su. A haska muna wannan hadisin na farko, hadisi mai namba 468. Yake cewa an Ibn Sirin an Abi Huraira qala salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ihda salatay al-ashi. Qala Ibn Sirin
Na'am.
سماها أبو هريرة ولكن نسيت أنا. قال فصلى بنا ركعتين ثم سلم، فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتكأ عليها كأنه غضبان، ووضع يده اليمنى على اليسرى وشبك بين أصابعه ووضع خده الأيمن على ظهر كفه اليسرى. وخرجت السرعان من أبواب المسجد فقالوا قصرت الصلاة. وفي القوم أبو بكر وعمر فهابا أن يكلماه. وفي القوم رجل في يديه طول يقال له ذو اليدين. قال يا رسول الله أنسيت أم قصرت الصلاة؟ قال لم أنس ولم تقصر. فقال أكما يقول ذو اليدين؟ فقالوا نعم. فتقدم فصلى ما ترك ثم سلم. Wannan hadisin al-Imam Bukhari kamar yadda ya fitar da shi da kuma Imamu Muslim suke cewa Ibn Sirin ya ruwaita daga Abu Huraira. Masu kallon mu su yi la'akari da zantuka ɗin kuma su tsaya su yi tadabburi da tunani a kai. Ya ruwaita daga Abi Huraira. Qala, sai Abu Huraira yake cewa, wannan kaga Abu Huraira yana so ya ba da labarin wani abu ne da ya auku a gaban shi. Ya ce salla bina Rasulullahi.
Kinan shi yana cikin ma waɗanda aka yi.
Manzan Allah ya yi mana sallah. Wannan kaga yana nuna yana daga cikin waɗanda aka yi sallah kuma suna nan a lokacin da wannan abin ya auku.
Tare da shi.
Ya ce Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya sallace mu ɗaya daga cikin sallolin da ake yi daga farkon zawali zuwa rana ta faɗi, rana ta yi gurubi. Ibn Sirin yake cewa Abu Huraira ya faɗi sallar, ya faɗi ko azahar ko la'asar, amma ni yanzu da nake naƙalto muku wannan ruwayar na manta wace sallah Abu Huraira ya ce.
To fa.
Kaga shi mai ruwaito muna zancen na farko, Abu Huraira yana nuna mana cewa wani abu ne da tare da shi ya auku.
Sosai.
Na biyu, mai ruwaitowa tun a tashin farko sallar da aka yi rafkanuwar ya manta.
Ya manta wace sallah ce.
Ya ce Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya yi raka'a biyu sai ya yi sallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tashi ya je gurin wani katako da yake a cikin masallacin shi sai ya jingina shi. Akwai katako da yake a masallaci wanda Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda wasu malamai suke bayani, shine dai wannan katakon da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yake jingina a gare shi a lokacin da yake so ya yi ma al'umma jawabi da wa'azi. Wannan kaga bayan manzon Allah ya tashi, muka ɗauki wannan fassara cewa khashaba ɗin katakon shi ne da Alkhatam yakan jingina gare shi a lokacin da yake so ya yi jawabi.
Jawabi,
Wani a bisa ɗabi'a sai ya zama sallar azahar ko la'asar Kaga raka'a huɗu ne.
Na'am.
Sai ya zama cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi biyu ya sallame. Da ya sallame sai ya je zuwa ga katakon da yake jingina in zai yi jawabi. Wannan yana nuna akwai wani abu da ya auku wanda alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ya yi bayani. Sai ya jingina akan wannan, ka annahu ghadaban, kamar wani mutum ne da ya zama cewa yana fushi ko kuma an fusata shi. Sai ya ɗora hannun shi na dama akan hannun hagu, sannan ya haɗe hannayen shi a yatsun hannayen shi. Sannan sai ya ɗora kumatunsu mai albarka na ɓangaren dama akan ɓangaren zahirin tafin hannun shi na hagu. Kafin ya fara magana sai mutane suka yi sauri suka fita saboda su je suka yi labari cewa fa an rage sallah.
To fa.
Yanzu sallar nan da muka yi, maimakon raka'a huɗu da ake yi, Biyu aka yi.
Bi aka yi ta.
Me yake a kwakwalwarsu shine cewa tunda alkhatam ya yi wannan, yana nuna ma yantiqu anil hawa ne
in huwa illa wahyu yuha.
Amma masu ruwaita hadisin da ya zama suna da mummunar manufa, sai suka ce menene as-sar'anu? Mutanen da suke da gaggawa, ba sa tsayawa su gama tantancewa. Ta yadda in ka zo ka ce kwakwalwar abin da yake sahabbai shine manzon Allah ba zai yi kuskure ba, sai a ce ma ai ruwaya ta ce as-sar'anu ne. Masu gaggawa ne, ba sa tsaya su gama tantance al'amari, kawai suka tashi suka kama hanya zuwa su kai labarin menene, an rage sallah. Faqalu qasuratis salatu, sai suka ce lalle an rage sallah.
Tunda sun tabbatar duk abin da manzon Allah ya yi haka ne.
Sallallahu alaihi. Kaga kana yanzu kana da wannan ra'ayin, za a ce ai sahabbai akwai shi, amma masu ajale da gaggawa ne, malam. Ya ce wa fil qaumi, a cikin mutane akwai Abubakar, akwai Umar. Amma haiba da kwarjini na alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun hana su yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gyara. Kaga su ma sun gano manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi menene, yayi kuskure, ko kuma mu ce lala sun hana su yi mishi magana, wala Allah su ma tambaya za su yi, an rage sallan ne koko ya manta. Ya ce a cikin mutane akwai wani mutum mai dogon hannu wanda ake ce mishi Zul Yadaini. Kamar yadda ya zo a wannan ruwaya din, sai yake cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasita, ka manta sallah ne ko kuma an rage sallah? Kaga akwai ihtimali, tsammani biyu, ko dai ya zama manzon Allah ya yi rafkanuwa, ko ya zama manzon Allah sallallahu ko kuma an rage menene?
ko kuma an rage sallah. An rage sallah, na'am.
Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai yake ce mishi lam amsa wa lam tuqsar. Ban manta ba, ba a kuma rage sallar ba. Sai Zul Yadaini, a nan zahiri bai kawo magana Zul Yadaini ba, amma tun daga yadda tambayar ta zo, abin da Zulyadaini ya faɗi gaskiya ne. Wannan yana nuna Zulyadaini ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lallai kayi kuskure ne, kayi rabkanuwa ne. Sai manzon Allah ya zo yana tambayar sahabbai cewa abin da Zulyadaini ya faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Suka ce eh, haka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya sallaci abin da ya bari, sannan ya yi sallama. Kaga duk wannan hirar da aka yi da a tare da wannan fasila da wannan abin da ya shiga tsakanin asalin sallah din da wannan da gyaran sallah din, kaga an yi zantuka masu yawa. Amma haka alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai sake sabuwar sallah ba da wannan labarin da aka yi da komai da gyare-gyaren da aka yi, haka kawai ya je ya dora sallah ya ci gaba. Kaga daidai da wannan hadisin ka'ida, lokacin da liman ya yi rafkanuwa, a tsaya a yi labari a tsakani, a ce ya sallah yake da sauransu.
A tattauna
Wallahi wala a tattauna matsala ba ya lalata sallah.
To fa. Lalle dai a kan wannan hadisin.
Wannan shi yasa wani malami ya ce wannan hadisi din akwai ban dariya a cikin shi.
Sosai.
Saboda wannan, ku lura masu kallon mu, manzon Allah da ya tashi ya je a gwarnan icce din ya tsaya, waɗannan sahabban suka tashi suka fita da za su ba da labarin an rage sallah. Aka tsaya aka tattauna, lalle ka yi kuskure, ya ce ban yi kuskure ba. Aka gamsar da shi ya kuskure, aka tambayi sahabbai na yi kuskure, suka ce lalle ba kuskure. Kuma a haka ba wani abu, kawai ya zo ya kammala sallah, ya yi sajada sahu, ya tashi ya tafiyar shi. Malam, assalamu alaikum. Wannan yana nuna a yi magana ko da la akalla mu taƙaice ta iya matsalar addini ce tsakanin mamu da liman. To ya aka yi haka ya auku, lalle haka kai wala Allah ce mu ya zo a Iziya, ya zo a Risala, ya zo a mina malawala, a gama mu ya tashi menene, ya kammala sallar shi ya tashi ya tafi. Wannan ya inganta mana.
Ya inganta mana.
Wanda ko a fiƙihin su ba haka ba, su yadda da hakan ba.
Ya kamata liman yana kuskure ya sallama, wani ya ce bai ala gafarta liman, fa ka yi kuskure fa, ka tashi ka gyara sallarka. La aqalla ya inganta malam. Liman ya ce, ah, wai da gaske na yi kuskure? Sauran mamu su ce wallahi ka yi kuskure. Liman ya ce Allahu akbar.
sai ce to Allahu akbar.
Maulana ya tashi ya ci gaba da sallah. Allah malam, wannan a ina suka faɗi wannan magana ɗin? Aljami'u as-sahihu al-mukhtasar, marubucin littafin Muhammadu da Ismaila Abu Abdullah al-Bukhari, bugun Daru Ibn Kasir ne, Yamama, Beirut, bugu na uku, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1987, ta hakikin Dr. Mustapha ne, bugu malami ne a jami'ar Dimashq. Littafin yana da juzi'i 6, tare da shi akwai ta'alikat ɗin shi Dr. Mustapha ɗin, juzi'i na farko, shafi na 182. Wannan hadisin mun faɗi ya ci karo da aya Alƙur'ani. Ya ci karo da hukuncin hankali. Aya Alƙur'ani ita ce abin gabatarwa, hukuncin hankali shine abin gabatarwa akan wannan hadisi ɗin. Alƙur'ani ba wanda yake shakka ko kokonto cewa bata ba ta zuwa ta gaban shi, bata ba ta zuwa ta bayan shi. Lokacin da muka samu hadisi ya ci karo da Alƙur'ani, wannan yana nuna cewa wannan hadisi ɗin ƙirƙirarren hadisi.
Ƙirƙirarren hadisi ne.
Illa akwai malaman da suka yi ishkali, suka ce mu tsaya mu kalli, mu zo mu bincike tarihi. Shi wannan Zulyadaini ɗin yaushe ya yi shahada? Yaushe Abu Huraira ya Wannan yana nuna wannan hadisi ɗin Abu Huraira yana ba da labarin wani abu da ya auku tare da shi.
yan musulunta shi ko? Tunda ya ce sallah bina.
Kaga manzon Allah ya muna sallah, yana daga cikin waɗanda aka yi sallah ɗin. Wannan zahirin ma hadisin. Suka ce idan ka bincike tarihi, in ka kalli Zulyadaini ya yi shahada ne a yaƙin menene? Badar. Wato shekara 5 kafin Abu Huraira ya karɓi musulunci har ya shigo menene? Madina Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Wanda a lokacin da Zulyadaini yana raye, sai bayan ya yi shahada shekara 5 ya karɓi musulunci, ta ina ya san wannan kissa ɗin ta auku?
Kuma ya ce
an yi sallah tare da shi. Ɗayan biyu za sai dai a ce kila wani sahabi ya ba shi labari. Wannan kuma kaga ya kamata ya ce da Abu Huraira, Abu Huraira ya ce sahabi wane ya ba da labari kafin in shigo musulunci manzon Allah ya yi kaza, wanda a zahirin hadisi ba haka ba.
Na ji Wanda in kuma ya yi wannan mujarradin hidda wani daga cikin marwaita hadisi illa ne ga ita asalin ruwaya.
Me yasa zai zo a zahiri shi yadda hadisin ya zo mana? Wannan yana nuna Abu Huraira yana ba da labari ne wani abu ya auku tare da shi. Alhali mutumin da yake faɗi Zulyadaini ya yi ma Alkhatam gyara ɗin shekara 5 da shahadar shi, sannan shi ya zo ya karɓi musuluncin har ya fara zuwa Madinan manzon Allah aka fara sallah da shi maulana. Ya aka yi abin da mutumin da ya rasu a shekara 5 da suka wuce yanzu ya zo yana ba da labarin har ya haɗu da shi? Allahumma illa sai a duniya sai in ya taso daga barzahu ne, daga barzahun yake zuwa masallacin manzon Allah yana sallah Har ya zama Abu Huraira yana da ruhi da ƙarfin ruhin da yake ganin mutumin da yake barzahu har ya zama ya gyara ma manzon Allah menene?
Ayi sallah da shi.
Sallar shi.
Sallah.
Ya aka yi haka ya auku? Wannan kuma tambaya ce da waɗannan malaman suka yi da alhaƙu wal insafu suna da buƙatar a ba su ansa.
A amsa Tambayan, na'am.
Cewa lalle akwai buƙatar a zo a tabbatar musu da cewa a lokacin ko dai Zulyadaini bai yi shahada a Badar ba, ko kuma Abu Huraira lokacin da aka ce ya shigo musulunci ba lokacin ya shigo ba, tun kafin Badar Abu Huraira ya shigo musulunci. Malam Mustapha, wannan duk muƙaddara an zo an amsa tambaya an tabbatar wannan hadisan, ko da an tabbatar mu ba su da kima, ba su da daraja a gurin mu. Sun saba ma Alkur'ani mai girma, sun saba ma hukuncin hankali. Saboda haka akwai buƙatar mu samu bango mai kyau mu buga su. Hadisi na gaba, hadisi mai namba 1229, yake cewa an Abi Huraira an Muhammadin an Abi Huraira qala salla nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ihda salatay al-ashi salla النبي صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي. قال محمد وأكثر ظني على عصرة ركعتين ثم سلم، ثم قام إلى خشبة في مقدم المسجد فوضع يده عليها، وفيهم أبو بكر وعمر.
Na'am.
فهابا أن يكلماه.
Na'am.
وخرج سرعان الناس.
Na'am.
فقالوا أقصرت الصلاة؟ ورجل يدعوه النبي صلى الله عليه وسلم ذو اليدين.
Na'am.
فقال أنسيت أم قصرت؟ فقال لم أنس ولم تقصر. قال بلى قد نسيت.
Na'am.
فصلى ركعتين ثم سلم ثم كبر فسجد مثل سجوده أو أطول إلى آخر الحديث. Wannan hadisi ɗin kamar wanda ya gabata ne daga Muhammad, Muhammad daga Abi Huraira. Abu Huraira nan kaga bai ce an yi sallah da su ba.
Na'am.
Sai ya ce manzon Allah ya yi sallah.
Na'am.
Ya yi sallah, ya sallaci ɗaya daga cikin sallah azhar ko la'asar. Muhammad yake ce ina kyautata zato, mafi yawan rinjayen zato na sallar la'asar ce.
Wa zannu la yughni min al-haqqi shay'a.
Ya ce ya yi raka'a biyu sai ya yi sallama. Kaga wallahi maulana, maimakon su zo su yi adalci su ce matuƙar wannan mai ba da labarin tun a tashin labarin shi a Stata ɗin buga labarin shi ya akwai halɗi a ciki, ya manta.
Zato ne yake. Na'am.
Me zai hana a ƙarshe ya zama akwai halɗin mantuwar a ciki?
Dole akwai ihtimalin haka nan.
Yadda ya manta sallah Hakikanin ya auku shi ma zai iya yiwa Abu Huraira ba shi labarin ya manta.
Sosai.
La aƙalla maimakon su ɗora ma alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rafkannuwa da kuskure, su ɗora ma rawin, musamman mai ruwaita tun tashin farko ya gaya musu fa yana cikin kokonto fa.
Tofa.
Amma ta da haka duk suka kau da kai. Kawai target ɗin su wane ne? Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me yasa? Saboda in ka je ka bi tarihi, akwai khalifofin da matsaloli suka yi musu yawa, su shagaltar da su, suka yi irin wannan sallar.
Na'am.
Tunda sun yi irin wannan sallar, akwai buƙata a ce manzon Allah ma ya taba irin ta ba.
Saboda a wanke waɗancan.
Wallahi malam, wallahi ba ina faɗin wani abu ne da bana da dalili ba, wallahi akwai su.
Na'am.
Khalifofi ne suka je suka yi irin wannan sallar, kuma manyan mutane ne. Maimakon a ce su suka yi rafkanu, akwai buƙatar alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a kirkira mishi irin wannan.
Na'am.
Ya kana magana wai isnadin shi ya inganta, sun ma zadan ya inganta, ya ci karo da Alƙur'ani.
Na'am.
Wannan ya saba ma hukuncin hankali. Mai ba da labarin a tashin farko a labarin shi ya ce ina shakka fa tsakanin kaza da kaza. Wannan yana nuna shakkar ban ka'ida shine tunda a nan ya fara shakka, akwai ihtimali, tsammani, ko da tsammani ne, cewa a cikin labarin da zai bai shi ma ya yi samun irin wannan kokonton.
Sosai.
Ya ce ya raka biyu sai ya sallama, sai ya tashi ya zuwa ga katako da yake a gaban masallaci, ko mu ce membarin shi, ya ɗora hannun shi a kai. Daga ciki akwai Abubakar da Umar. Haiba da kwarjinin alkhatam sallallahu alaihi wa sallam suka hana su yi mishi magana. Mutane masu gaggawa su ba da labari suka fita. A nan ba suna zahirin wancan suna ba da kamar tabbacin za su kai rahoto ne cewa an rage sallah. Amma a nan sai zama akwai kamar alamar tambaya cewa an rage sallah, wanda zahiri kamar dai za su kai rahoto ne cewa lalle an samu ci gaba sallah la'asar malam la'asar ce kama ya zunnu.
daga raka'a huɗu ta koma biyu. Na'am.
In an rage menene raka'a biyu. Kaga yan kasuwa la akalla sa samu su yi sauri da sauri su koma shagon su sai kasuwanci bala.
Na'am.
Ya ce akwai wani mutum da ake manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake kira da Zulyadaini. Sai Zulyadaini yake ce ma alkhatam, kaga shi bai daga cikin masu gaggawa.
Na'am.
Sai yake ce mishi ka manta ne ko an rage sallah? Sai alkhatam yake cewa bai manta ba, ba a kuma rage sallah ba. Sai Zulyadaini yake ce mishi ba haka ba ne, lallai tabbas ka manta.
Na'am.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya sallama, sun makabbara, sannan ya yi kabbara, ya yi sajada zuwa ƙarshen hadisi. Wannan hadisin shi ma akwai buƙatar Abu Huraira ya ba da labari wa ya ba shi labari, saboda shi ma iskalin da gyaran fuskan da ya gabata zai zo a nan. Shi ma baya nan wannan al'amarin Ya auku.
Tunda yana rawaitowa ne ga Zulyadain. Na'am.
Cewa tun da shi Zulyadaini ya yi shahada tun kafin shekara 5 da Abu Huraira ya shigo
musulunci. Na'am.
A haska mana sunan littafin Aljami'u Sahih al-Mukhtasar, marubucin littafin Muhammad ibn Ismaila. Wani littafin da ya gabata ne, juzi'i na farko, shafi na 412. Wannan wasu daga cikin hadisan da za mu buga akan bango mai kyau Waɗanda sun saba ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake a cikin Alƙur'ani. Wanda Allah yake cewa wa kana fadlullahi alaika Azima.
azima.
Falalar Allah kuma wacce take azima ce, bata keɓanta da iya manzan Allah ya zo alƙalanci ba. Ta shamila dukkan rayuwa alkhatam. Dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala baya bari alkhatam ya yi kuskure a gurin alƙalanci saboda fadlullahi ta kasance azima akan manzan Allah. Wannan shine dalili. To in ya zama ko fadlullahi azima ce, mu kalli rayuwar alkhatam kakab ɗinta, fadlullahi a koda yaushe a rayuwar shi menene? Azima ce. So wannan illa ɗin wacce take mansusa ce, ko wannan milaki ɗin wanda yake mamsusi ne, shine abin da zai zama cewa mun ɗabbaka shi a duka rayuwa, cewa tunda a gurin ɗabbaka yanke hukunci na alƙalanci da ɗabbaka da aiki da shari'a a alƙalanci an hana shi, kuma abin da Allah ya faɗi dalilin da ya sa bai bari ya yi kuskure ba, wannan dalilin a dukkan aiki da shari'a za mu ɗauko wannan dalilin mu ɗabbaka shi. Cewa a dukkan yanda Allah ya hana shi a can saboda fadlallahi ta kasance, falalar Allah ta kasance babba akan alkhatam, haka sauran rayuwar alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan a dunkule a taƙaice, kamar yadda muka al'adanta, bayan mun kawo aya alqur'ani da dalilan da suke tabbatar da ma'asumantaka alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mukan ba da misalan wasu hadisai da za mu buga su akan kyakkyawan bango. Ƙari akan cewa lallai mutanen da suka inganta wannan hadisi ɗin suna da buƙatar lallai su warware wannan iskaliya ɗin cewa Abu Huraira da gaske ya yi zamani ɗaya da Zulyadaini, ko kuma akwai shekara 5 tsakanin su, kamar yadda waɗancan malaman suka yi iskali waɗanda muka ambata iskaliyarsu.
Da
Wannan a dunkule a taƙaice, kamar yadda muka faɗi, wannan bahasin muna so mu buɗa shi, bahasi ne da shi kanshi mai zaman So wannan a dunkule a taƙaice, Malam Mustapha.
Mai zaman kanshi, To akramakallah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To kuma gashi akramakallah ana ce mana ma lokacin tahiya hutu yayi, Wanda in muka dawo insha Allah za mu je hutu, in muka dawo sai mu dora a sabuwar tambayan mu.
Insha Allah, Malam Mustapha.
To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan dai shirin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo insha Allahu malam zai dora mana daga inda muka tsaya, sai a kasance tare da mu.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare, makiya Allah kwanan ku ya kare kaka.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare, makiya Allah kwanan ku ya kare. Ya Imam Mahadi, kai muka saurare, makiya Allah kwanan ku ya kare kaka.
Allahu akbar mabudin waƙata, inda ka yabo da godiya dukanta, suna ga wanda ya kaga halittata, abin nufi na ilahu abin bauta, abin bauta.
Ya Imam Mahadi, kai muka
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makala, bayan ƙarin haske da kuka yi mana, sai tambaya ta nan shine ismar manzon Allah a ta ɓangaren mu'amalan shi na yau da kullum. Insha Allah, bismillah.
To Malam Mustapha, kamar yadda muka yi ishara da nuni, ma'asumantakar da muka yi imani da ita wacce muke kira da al'isma al-mutlaqa, Sakakkar ma'asumantaka, cewa ba wai iya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gurin karɓar saƙo da kiyaye shi da isar da shi take ma'asumi ba.
Al-mutlaqa, na'am.
A nan ma'asumi ne. Wa kazalika zunubi Ko saɓon Allah baya gangarowa daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na uku shine a gurin aikata shari'a, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya kuskure, baya rafkannuwa, baya mantuwa. Na uku, na huɗu, ba wai kawai a can ba, har a rayuwa ta yau da kullun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya kuskure. Bayan da za a yi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan tuntuɓen harshen da kowa yake yi, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi irin wannan tuntuɓe ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya ce da raba Zaidun Amran, misali Zaidu ya bugi Amru, sai ya canza ya ce Amru ya bugi Zaidu. Lala, Alkhatam baya irin wannan kuskure.
Wato abin da ya nufi ya faɗi, shi zai faɗa.
haka zai Bayan da za a yi a ce mutum ya sa kaya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce bai yi kyau ba misali, sai ya zama hakikatan wai ya yi kyau, ba zai yi kuskure a nan ba. Bayan da za a yi mutum na daga nesa, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wane ne, wai ya zama ba wanan ba ne. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu wanda muka yi imani da shi. Mu ba mu ce wani kada ya ce manzon Allah shi yana kuskure ba.
Amma dai wanda mu muka yi imani da shi
Allah shi zai iya, za a iya samun wasu suna noma su, manzon Allah ya ce me yasa kuke kaza, su ce suna yi saboda abin ya samu 'ya'ya masu yawa. Manzon Allah ya ce da kun bari da yafi, sai su bari, sai ya zama menene, noman su ya koma baya. Sai ya ce "Ah, kun fi ni sanin ni dan adam ne, ko kuma kun fi ni sanin al'amarin duniyar ku." La la la, mu Alkhatam ɗin da muka yi imani da shi, a'lamul awwalina wal akhirina ne, kuma a komai, ba kawai a addini ba. Ba wani abu da za a kawo ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi kuskure a kai. Amma me dalilin ku? Masu kallon mu su tsaya su yi la'akari da dalilin mu, suna da yanci da walwala. Sun ga dama su karɓa, su yi raddi.
sun ga dama kuma
La mushkila malam. Amma me dalilin mu? A hankalce, dalilin da muka kawo na hankali ya wadatar. Amma yanzu bari mu zo mu kalli Alkur'ani mai girma. Malam Mustapha, akwai wata haƙiƙa a cikin Alkur'ani da Alkur'ani ya tabbatar da ita, cewa a gobe kiyama akwai mutanen da za su yi, akwai abubuwan da za su yi shaida a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda su mutanen nan da za su yi shaida, za ka ga za su ba da shaida ne akan mutanen da suka aikata aiki a nan gidan duniya. Za ka ga akwai abubuwan da gaɓoɓin jikin mutum su kansu za su ba da shaida akan aikin mutum, wanda yana nuna ba su suke aikin ba, ɗan adam ɗin Illa kawai su ala ne, kayan aiki ne na a sarrafa a yi sabo ne.
aikin da ya aikata, shi ya aikata.
Idan muka zo muka kalli Alkur'ani, kamar yadda malaman suke faɗi, kalmar shahidi da wannan kalma ɗin ba ta taɓa zuwa Alkur'ani da ma'anar wanda aka kashe a fagen daga ba. Takan zo da ma'anar masu ba da shaida ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin Bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida.
bi shahidin.
Cewa kowace al'umma tana da masu ba da shaida a kanta. Sai Allah yake ce ma Alkhatam, kai kuma za ka zo ka ba da shaida a kan waɗannan. Yanzu a tunkule, wannan ayar tana nuna cewa ba wani annabi daga cikin annabawa face sai ya zama ya ba da shaida a kan al'ummar shi. Ko kuma mu ce ba wata al'umma wacce ba ta da wani mutumin da zai Kanta.
zai ba da shaida a kanta.
Kuma kaga wannan mutumin da zai ba da shaida gaban Allah, lazimi ne ya zama shaidar da zai ba Allah subhanahu wa ta'ala shaida ce da babu kuskure babu rakkanuwa, ba mantuwa a cikinta, har ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai iya dogaro da shaidar shi ya yanke hukunci.
a ciki,
Illa ba'asi da Allah yake cewa in muka zo da kai a matsayin mai shaida ala ha'ula'i, Su wane ne waɗannan
Ha'ula'in su wane ne? Na'am.
Da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai zama shaida a kansu? Idan muka zo muka kalli wata aya, Allah yana cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakunu rasulu alaikum shahida.
Shahida.
Kamar haka ne muka sanya ku al'umma ta wasaɗi, ta tsaka-tsaki. Me yasa? Saboda ku zama masu shaida akan mutane. Shi kuma alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya yi shaida akan ku. Wannan yana nuna annabawa za su yi shaida akan al'umma.
Al'ummansu, na'am.
Amma akwai wasu mutane da su za su yi shaida akan mutane. Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam shi kuma ya ba da shaida a kansu. Bahasi shine su wane ne ummatan wasaɗan ɗin nan da za su yi shaida? Idan muka gano waɗannan masu shaida, lazimi ne masu shaida ɗin nan ya zama ba sa kuskure a shaidar su.
Ummatan
Wa illa da wani dalili za su yi shaida a gaban Allah? Lazimi ne ya zama ba sa mantuwa. Lazimi ne ya zama ba sa rabkan a wannan shaida. Wa illa in ya zama suna mantuwa, suna rabkan a wannan shaida, me yasa Allah zai sa su su yi shaida akan mutane? Su kuma alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya yi shaida akan su, wanda kaga sauran annabawa za su yi shaida akan al'ummarsu. Amma akwai wata al'umma da wasu mutane za su yi shaida a kansu, su kuma alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai zama shaida a kansu. Bahasi daga nan yake farawa, Malam Mustapha. Wasu malamai suka ce wannan al'umma ɗin wasat ita ce al'ummar musulmai baki ɗaya. Ita ce wannan al'umma ɗin ta alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kaga saboda haka annabawa za su yi sauran al'umma mutane, wannan al'ummar manzan Allah za su zo su ba da shaida a kansu, sannan shi kuma alkhatam ya zo ya ba da shaida a kan al'ummar shi. Illa kawai tadabburi da bin kwakwafi a cikin aya ɗin yana ishara da nuni da cewa lallai ummatan wasaɗan ba yana nufin dukan al'ummar alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ba. Suka ce ayoyin Alkur'ani sukan zo da wannan salo ɗin. A zahiri za ka ga kamar ana magana da duka, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala akwai ƙarina, akwai wani dalili mai nuna cewa lallai ba fa dukan mutane yake magana ba.
ba dukan mutane yake Magana da su ba, na'am.
Waja'alakum mulukan. Ya sanya ku ku zamo menene? Sarakuna. Yana magana da Bani Isra'ila.
Wa atakum ma lam yu'ta ahadan min al'alamin.
Amma wannan yana nufin duka Banu Isra'ila aka sa suka zama sarakuna? Kalla.
La.
Wani ba'ali ne daga cikin Banu Isra'ila. To da Allah yake cewa waja'alnakum ummatan wasaɗan, ba yana nufin dukan al'ummar musulmi ba. Me yasa? Dalili na farko, cewa in muka zo muka kalli shaida ɗin, wace irin shaida ce za a yi, mu gano shaidar da za a yi zai taimaka mana gurin mu fahimci su Za su ba da shaida.
Suwa za su ba da shaida.
Tashin farko, idan muka zo muka yi la'akari da cewa wannan shaidar a ina za a ba da ita, shaida ce da za a bayar a gobe kiyama. Sannan shaida ɗin nan shaida ce a kan ayyukan mutane. Yaushe mutum zai iya ba da shaida a kan aikin mutum? Wato shaidar da za a bai shaida ce ta akan asasin haƙiƙanin ayyukan da mutane suka aikata.
Hakikanin abin da mutane suka
Wato wata shaida ce da tana da alaƙa da kafirci, imani, kyawun aiki da rashin kyawun shi. Wato wani abu ne da yana da alaƙa da abin da ya ƙunsu a cikin zuciyar ɗan adam. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Kaga a kiyama ba iya wai zahirin aiki ba ne Allah subhanahu wa ta'ala zai yi hukunci a kai ba, lala, har da abin da zukata suka kunsa.
Sai aka ce ga wani kafin a yi hukunci zai ba da shaida.
To fa.
Wannan lazimi ne ya san me yake cikin zukata.
Na'am.
Lazimi ne ya san aikin bayi ya yake. Lazimi ne ya san haƙiƙanin aikin bayi ya yake, sannan ya zo ya ba da shaida.
Na'am. Wato waɗannan masu ba da shaida na musamman ne.
Na musamman ne.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, dukkan wanda yake cikin al'ummar manzon Allah ne, ko yanzu yana kallo za a yi aiki.
Na'am.
Magana ma yanzu za ka yi, in aka ce mutane su maimaita maganar da ka yi, wala Allah sai a daga sai a wayi gari menene wannan maganar ta koma malam wani abu daban malam.
Akwai ƙari, akwai rage. Sosan gaske.
Sai aka ce wai wannan al'ummar ne za su ba da shaida. Wannan in ka kalli shaidar cewa na farko a kiyama za a yi.
Na'am.
Na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi har a abin da yake cikin zukata zai kama, kuma aka ce wani zai zo ya ba da shaida. Wannan yana nufin shaidar da zai bayar ta hada da zahiri, ta hada da menene?
Da baɗini, na'am.
Baɗini. Wannan kowane al'umma zai yi. Bal Malam Mustapha,
Akramakallah.
A bisa wannan lazimi ne ya zama masu shaidar nan suna da wata baiwa.
Na'am.
Akwai fadlullahi azima a kansu wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, da baiwa da Allah ya musu wacce za ta iya ba su dama su yi wannan shaida din.
Sosan gaske. Na'am.
Kuma lazimi ne a wannan shaidar ya zama mai wannan shaidar baya kuskure, baya rafkanuwa, baya mantuwa.
Na'am.
Wa illa in ya zama wani zai iya aiki ya manta, bai kamata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ya ba da shaida
Ya ba da shaida akan al'umma ba.
Ƙari akan wannan, la aƙalla shaida ta duniya ko a kotu, wannan kotu ɗin ko ta wane ne, dan Allah dan annabi, haka kawai za a je a ɗauko mutum ya ba da shaida?
Dole sai an san shi mutumin ya hankalin shi yake.
Malam Mustapha, muka zo muka yi la'akari da ƙa'idojinmu na addini, mutumin da zai ba mu shaida mu karɓa, la aƙalla muna da buƙatar adalci da tsoron Allah.
Sosan gaske.
Dan Allah dan annabi, dukan al'ummar musulmi ne suke da wannan sharaɗin?
Wannan sharaɗin ga 'yan kaɗan ɗaya ke cika.
Dan Allah dan annabi, wallahi wani ba wai a lahira ba a sashi shaida, ko a duniya in ya faɗi magana za a ce wane ya faɗi.
Ya ce kai, dala a aje Na'am.
Da Allah, kai ya kake ɗaukar magana wani? Wallahi wannan ne yana cikin al'umman manzon Allah.
To kuma in muka ɗauki shi ma yana cikin masu ba da shaida.
Wace shaida zai bai a nan duniya ma? Shaida shi ba ta da kima da daraja.
Sai san gaske. Za ka ji
Balantana Allah subhanahu wataala gobe kiyama ya ce zo ka ba da shaida.
To fa.
Akan asasin wannan zai bayyana cewa lallai waɗannan da alkhatam Allah yake cewa zai sa su yi shaida akan mutane, ba fa mutane ba ne adiyun irin mu na yau da kullum ba.
Na'am.
Su wane ne?
Bayan Allah ne na gaske.
Wannan aje a nemo, amma mu abin da muka yi imani su ne dai waɗannan da alkhatam yake cewa da alƙur'ani da su ba sa rabuwa. Yanda alƙur'ani yake ma'asumi, su ma ma'asumai ne.
Su ma ma'asumai ne. Salamullahi alaihim
Kuma wannan shine ya dace da mutumin da zai ba da shaida.
Sosai.
Bayan sun gama ba da shaida, shi kuma alkhatam sai ya zo ya ba da shaida a kansu.
Kankat kenan.
Malam Mustapha, idan ya zama cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam daidai da ayoyin alkur'ani zai ba da shaida, kuma ya zama shaida din ba shaida ce da a gurin da har a abin da yake cikin zuciya ana hukuntawa, wannan yana nuna alkhatam ya san abin da yake cikin zukata?
Dole.
Sani ba.
Yana nuna cewa manzo Allah ya san gaibi.
Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san me yake cikin zuciyar mu.
Na'am.
Ba wai iya wai mutanen da alkhatam ya yi rayuwa da su ba, ko kuma waɗannan iyalan gidan nashi ba, la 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 malam, har da mu a yanzu da muke Ba wani ɗan adam da zai yi wani aiki face aikin shi sai ya zo gaban alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa wane ya yi aiki dan Allah ko ba dan Allah ba, da niyyar ikhlasi yayi ko da niyyar kaza ko menene, san ka alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sani.
Na'am. Waɗanda muke rayuwa a yanzu. Na'am.
Ma ramaita idh ramaita walakin Allah Rama.
Rama.
Muƙamin alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam muƙami ne da ya kai yana aiki da sifofin Allah. Idan ya yi jifa, waye jifa din?
Allah ya yi.
Kaga wannan ayar, a tsaya a yi lissafi. A lokaci ɗaya Allah yana cewa wa ma ramaita, ba ka yi jifa ba.
Na'am.
Idh ramaita, kuma a lokacin da ka yi jifa.
To fa.
Kaga manzan Allah ya yi jifa, amma wace irin jifa?
Na'am.
Jifar da ta dace da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wato da sifar Allah. Da jifar Allah subhanahu wa ta'ala yi jifa.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Da ganin Allah yake gani.
Yake gani, na'am.
Da jin Allah yake ji.
Yake ji, na'am.
Da maganar Allah yake magana.
Yake.
Wannan a bisa ɗabi'a dole ya zama cewa yanda Allah ya san me yake cikin zukata, wannan wanda yake aiki da abubuwan Allah subhanahu wa ta'ala lazimi ne shi ma ya san me yake cikin zukata.
Na'am. Sosai.
Zai yi alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya zama bai san gaibi ba.
Ba zai yi ba.
Illa kawai sanin gaibi ne na sanarwar ma'abucinsa ne.
Na'am.
Wato asali ba nashi ba ne.
Ba nashi ba ne ba, Allah ya bashi.
Asalin jifa ɗin ai ba tashi ba ce, ta Allah ce.
Sosai.
Amma sai Allah ya ara mishi.
Na'am.
Sanin gaibi ɗin na Allah ne, amma wa ya ara mishi sanin gaibin?
Allah ya bashi.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Wato malam, kuna so ku ce mushkila inda take faruwa idan muka ce gaibi na manzan Allah ne.
Muka ce gaibi ne muka cire Allah subhanahu wa ta'ala, shine za a fara bahasi.
Na'am, ta karan kanshi.
Wa illa da Allah a cikin sifofin Allah, sifofin al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne.
Na'am. Sosai. Na'am.
Sifofin shi ne. Dan Allah dan annabi.
Na'am.
Idan ya zama wannan shine annabinmu wanda alkur'ani ya ce zai yi shaida. Shaidar ku duk wanda kuka ba ku ce shi zai yi shaida, mu muhim. La akalla dai kun yadda zai yi shaida, kuma a lahira kun san ba iya ayyuka na zahiri ake yi ba.
Na'am.
Ko iya ayyuka na zahiri ne, dan Allah dan annabi. Ya za a yi a ce alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da shaida a kansu? Matukar zai iya kuskure, zai iya rakamnuwa, zai iya tuntuɓen harshe.
Na'am.
In ya zama cewa an ba shi irin wannan ƙarfi ɗin da irin wannan baiwar da zai iya gano haƙiƙanin al'amura, zai iya gano abin da yake cikin zuciya, zai iya gano shirka da tauhidi wanda yake cikin zuciyar mutum, ya gano imani da kafirci, ya gano ikhlasi da rasin ikhlasi.
Na'am.
Wannan abin da aka ba alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan Allah dan annabi, mai wannan baiwar ya za a iya yi kuskure a al'amuran yau da na yau da gobe?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Dan Allah dan annabi, matuƙar zai iya ba da labarin zuciya, ya za a iya a tambaye shi wanda yake nesa wai kuskure a gurin ba da labarin shi?
Na'am. Kuma sannan ya zamto bai san shi ba.
Wallahi maulana, wanda a idanu yana gani ya kuskure, ina ga abin da yake cikin zuciya?
Na'am. To ai shi ne ba.
Ya za a yi mutumin da zai ba da shaida abin da yake cikin zuciya wai a ce ya hango mutum a nesa wai ya kuskure wane ne?
Na'am.
Ya za a yi mutumin da zai ba da labarin imani da kafirci wai ya zo sa takalma ya gasa gane na dama ya sa na dama a hagu, ya sa menene na hagu a dama? Malakun kaifa tahkumun? Allahumma illa sai ba ku yarda ba zai zama mai ba da shaida a gobe kiyama.
Na'am.
Wace shaida ce zai bai kiyama? Kiyama ba iya abin da yake zahiri za a yi bahasi a kai ba.
Na'am.
Ko su wane ne kuka ce zai yi shaida a kansu? Ko da ko sahabban da yake rayuwa da su ne aka ce ya ba da shaida a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, wannan yana nuna shaida ce ta musamman, ba irin shaida ce to Allah kai ka san shi, amma ni dai iya abin da na sani wani mutumin kirki ba ne.
Ya ta'ala. Ta musamman. Abin da na sani, na'am.
Dan Allah dan annabi, irin wannan shaida Allah yake so?
Ba irin ta bace a farfajiyar kiyama.
Dan Allah, Allah ya sani, alimun ne ala kulli shay'in. Amma yana so ya zama a ka'idar gudanarwa kafin a yanke ma mutum hukunci a ba da shaida a kan shi.
Na'am. Sosai.
Wanda yake da wannan baiwa ɗin ta ba da shaida a kan bayi, da waɗanda ya rayu da su da waɗanda bai rayu da su ba a zahiri, ya za a iya yi kuskure gurin ba da labarin wani yana zuwa?
Na'am. Na'am.
Ya za a iya kuskure gurin cewa ga abubuwan da ya kamata a haɗa a samar da dabino ya ba da 'ya'ya masu kyau?
Na'am.
Mu tsaya mu yi tunani.
Na'am.
Matuƙar manzan Allah zai ba da shaida a gobe kiyama, kuma shaidan nan ya zama bata keɓanta da ayyuka na zahiri ba, ta haɗa har da aiki na baɗini.
Na'am. Na baɗini, na'am.
Me wannan baiwar bayan da za a yi yayi kuskure a rayuwar shi ta yau da kullum.
Na'am.
Wannan kuma mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda muka yi imani da shi, cewa har a al'amura na yau da kullum baya kuskure.
Wassalam. Na'am.
Wannan manzon Allah mu.
Na'am, zai zamanto.
Kuma mun faɗi mutum yana da ‘yanci ya karɓi wannan ko kar ya karɓa, illa kawai ya karɓa idan dalilan sun yi mishi, Ya ajiye idan dalilan ba su yi mishi bala mushkila, amma mu muna faɗi da babban murya, mu fa manzan Allah da muka yi imani da shi shine wannan.
Na'am.
Saboda haka lokacin da muke cewa manzan Allah ya ce, wani manzan Allah muke nufi? Wanda shaidan yake wa tasiri a gurin isar da wahayi?
La.
Wanda yake saban Allah?
Ba shi ba.
Wanda yake kuskure a gurin aikata shari'a?
La.
Ko wanda yake tuntuɓi da kuskure a gurin rayuwa ta yau da kullum? La, mu duk ba shi muke nufi ba. Mu muna nufin wanda yake baya kuskure a dukkan wannan gurin. Dan Allah dan Annabi, lokacin da wannan ya zo ya ce muna san Ali imani ne, ƙin Ali munafuci ne, me yasa ba za mu ɗabbaka ka'ida ba? Wanda ya so Ali mu ce ya kai mumini, wanda ya ƙi Ali mu ce ya kai munafiki. Ko wane ne, mu ba ruwan mu wallahi malam. Saboda ma yantiqu anil hawa ya faɗi. La a isar da sako baya kuskure. Baya saba ma Allah, baya kuskure a gurin aikata, har a rayuwa ta yau da kullum baya kuskure. Me yasa zai ce mai son Ali mumini ne, mai kin Ali munafiki ne, a nan ya zama yayi kuskure? Wannan yasa kaga mu akan mu tsakakai kawai, mutum baya son Ali kawai munafiki ne malam.
Shikenan.
Wala munafiki ne. Saboda manzon Allah ya faɗi, kuma manzon Allah da muka yi imani da shi ma'asumi ne, har a sa takalmi baya kuskure. Me yasa zai yi kuskure gurin gano cewa mai son Ali mumini ne, mai kin Ali munafiki ne? Ba inda za yi kuskure.
Baya kuskure.
Wannan kuma yana daga cikin abin da yake aka kasa fahimtar mu malam Mustapha. Wallahi matuƙar an yarda da abin da muka yarda kan manzon Allah, ba wani dalilin da manzon Allah zai ce mai son Ali mumini ne, mai kin Ali munafiki ne, kuma mutum ya yarda cewa wannan maganar ta gangaro da alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, wai kuma a aiki ya ki ɗabbaka ta, wai kuma ya ce ya yi imani da manzon Allah. Wallahi wannan ba zai yi ba. Ko dai baka yarda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ma'asumi ba ne, ko kuma baka yarda wannan maganar ta gangaro daga alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Amma matuƙar ka yarda ma'asumi ne, kuma ka yarda ta gangaro daga alkhatam, lazimi ne wanda ya so Ali kowane ne ya zama mumini, wanda ya ƙi Ali kowane ne Ya zama munafiki.
ya zama munafiki.
Wannan ita ce ka'ida. Manzon Allah ya ce wanda ya zage ni ya zage Ali, wanda ya zage Ali ya zage Allah. Wannan hadisi ne ingantacce. Sai wani ya zo ya zage Ali, wa yake zagi?
Manzon Allah yake zage kai tsaye.
Wanda ya zagi manzon Allah, kun ce 'yan Shi'a sun zama kafirai.
Ya zagi Allah.
Saboda sun zagi wane ne? Sahabi. La mushkila. Masu zagin Ali fa?
Mu ɗauka ma Ali ma shi ma sahabi ne.
Lala yanzu ai kaga Ali, tunda mun kawo manzon Allah ya ce zagin Ali zagin shi.
Zagin shi ne. Ai to an wuce nan kenan.
Wallahi maulana, in an Shi'a sun zama kaza fa, nan gaba za mu zo mu tabbatar muku Ibn Taymiyyah yana zagin Imam Ali alaihi salam, yana zagin Ali alaihi salam. Kuma wannan hadisin da na karanta, malaman salafiya sun yarda da ingancin shi. Sai mu zo mu ɗauki manzon Allah yana cewa wanda ya rabu da Ali ya rabu da ni. A lokacin da ya zama Ali alaihi salam ya tafi akan wani ra'ayi, sai wani ya kauce ma Ali, kowane ne?
Ya rabu da manzon Allah.
Ya rabu da alkhatam. Manzon Allah ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyun yuha. Wannan yasa Allama Hilli a Minhajul Karama ya fara bahasin shi da cewa lazimi ne in kana so ka gano imamanci, ka san wane ne alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Saboda duk wani dalili da zamu kafa, matuƙar baka yarda manzon Allah ma'asumi ba ne,
to ba za ka karɓe shi a nan gurin ba.
Wannan kuma shine abin da ya haifar ma da Ibn Taymiyyah matsala.
Na'am, wato shi tun asalin fikiran
Tun a farko har a kawo Alkur'ani ya ce manzon Allah yana kuskure. Wallahi maulana, ya za a iya yarda da imamancin Imam Ali alaihi salam? Bayan da za a yi, saboda bai san wanda ya naɗa Ali din ba. Bai san shi ba. Bai san shi ba. Shi yasa kaga yayi dama, yayi hagu, yayi menene. Dan Allah dan Annabi, wannan manzon Allah da muka faɗi, zai yi wani sahabi ya ci gyaran shi?
Ba zai ci gyaran shi ba.
Zai yi ya ce a kawo, a ƙi kawowa, a ce an yi daidai?
Duk wanda ya ƙi kawowa bai daidai ba.
Malakun kai fata hukum. Wannan ya sa muna faɗi da babban murya, masu wannan harigidan da sunan ilimi, wallahi tallahi ba su san alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ba su san wane ne manzon Allah ba. So akwai abubuwa da yawa in aka yi la'akari da abin da muka faɗi, akwai buƙatar gabaki ɗaya a ajiye su.
Wannan kuma mu abin da muke yi kenan. Wannan yasa hadisi a makarantar mu in ya zo, shi yasa muna da abin da muke ce marawi, mai ruwaita ya zama amintacce.
Na'am.
Mutum ka samu yaƙini cewa mai ruwaita amintacce ne, amma lazimi ne kuma ka samu yaƙini abin da ya ruwaito ma ya gangaro daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Wato kasantuwan shi
Siƙa.
Siƙa ba zai wadatar ba.
Ba zai wadatar ba, saboda zai iya kawo labarin da kaɗan an kasan bayan da za a iya gangaro daga alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, ko da ko yana amintacce.
Na'am.
Amma ba kawai saboda yana amintacce ba, wani abu da kana da yaƙini manzan Allah ba zai faɗi ba, wai a ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi ka yarda. Wannan ya sa muka faɗi, ko da isnadi ya inganta, matuƙar ya ci karo da Alƙur'ani, kaɗa'an wannan hadisin ba hadisi ba ne, ƙirƙirarre ne. Wannan a dunkule a taƙaice, Malam Mustapha, abubuwan da suke da alaƙa da ma'asumantakar alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine wannan. Ban san ko na cinye lokaci ba, in akwai lokaci akwai abubuwan da ya kamata in yi ishara da nuni ya zuwa gare su.
Ina jin akwai kamar ɗan sauran lokaci.
To Malam Mustapha, bari in yi ishara da su sai ya zama muna da rai da lafiya, sati mai zuwa za mu faɗi mai Allama Hilli alaihi salam, mai Allama Hilli qaddasallahu nafsahu zakiya, afwan, na ce mishi alaihi salam, ya faɗi akan abin da ya shafi Sayyida Fatima salamullahi alaiha, sannan mu kawo zagi da cin mutuncin da Ibn Taymiyya ya mata. Haka za mu rinka gangarowa, mu ɗauki Imam Ali, har mu zo mu ɗauki Nana Aisha, haka haka haka, insha Allah subhanahu wa ta'ala, har zuwa mu kammala wannan darasi.
Na'am, ana ce mana kamar minti 2 ne mana.
To Malam Mustapha, illa kawai wani abu da ya zama abin da mu yi ishara da nuni gare shi, cewa na farko, zaman alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ma'asumi, wannan baya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya da zaɓi a aikin shi. La la la, yana da zaɓi a abin da yake aikatawa. Wanda a rayuwar mu akwai abubuwan da suke mu kanmu ma'asumai ne akai.
Sosan gaske.
Yanzu aka ce ma dattijo a unguwa, limamin unguwa, bari mu buga misali da limamin unguwa. A ce limami kawai ya cire kayan shi ya yawo tsirara a cikin unguwa da hankalin shi. Zai ce wallahi ba zai yi ba. Me yasa? A shi a wannan aikin menene?
Ma'asumi ne.
Wani abu ne da ko a mafarki in ya gan shi ya tashi zai ce wala wannan ba zai yi shi ba.
Na'am, ba zai.
So akwai abubuwan da suke in muka kalle su na yau da kullum mu ma'asumai ne akan su.
Sosan gaske.
Amma kuma wannan da limamin unguwa ba zai iya fita tsirara ba, ba wani ya zo ya ce mai ala gafarta malam ba lazimi ne ka zauna La la la, in ya ga dama zai iya.
Dole, dole.
Amma zai ga dama?
Ba zai ga dama ba, na'am.
Haka ma'asumantaka take. Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya nuna cewa baya da zaɓi a ayyukan shi, la, yana da zaɓi. Amma me yasa baya kuskuren? Saboda ilimin da yake da shi. Idan muka zo muka kalli Alƙur'ani mai girma, zai nuna mana cewa lalle ilimi shine tushe ɗin ma'asumantaka. Muka koma ayoyin Alƙur'ani, za mu ga suna tabbatar mana da cewa lalle ilimi shine menene?
Tushen isma.
Isma. Yana cewa wa illa tasrifa anni kaidahunna Asbu ilaihinna wa akun menene?
asbu ilaihinna.
Minal jahilina. Kaga so me Annabi Yusuf yake so ya ci lokacin da ya karkata ya zuwa ga matan, ya kasance cikin menene? Jahilina. Ba cikin menene?
Baya cikin Masana sosai.
Masana. Wannan tsakanin baka guda biyu. Wani abu da ya kamata mu yi ishara da nuni da shi shine cewa ma'asumantakan nan fa hawa hawa shi fa. Hakika ce mu shakki kayan da suke faɗi. Kololuwar ma'asumantaka ita ce ta manzon Allah sallallahu
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Amma me dalilan mu wannan bahasin shi bahasin aqida, ko kuma wani malamin ya zo zai bahasi akan ma'asumantakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sauran abubuwan da na yi ishara da su sama sama muka wuce, musamman da ba sa cikin asasin abin da muke magana, insha Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbatar.
Godiya muke a karmakalla, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan shirin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Wanda in muka dawo insha Allah za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Na riƙe ta, haka na riƙe ta.
Ya Imam Mahdi, kai muka saurare, makiya Allah kwanan ku ya kare kaka.
Daman ya kewaye komai Allah, farko da ƙarshe shine jallalla, sarari da ɓoye ba na biyun Allah, shi kaɗai ne ina subhanallah, subhanallah,